Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 31. Tabbas yana ƙaunarta, domin a yanzu ita ce kaɗai abin da ya mallaka. Kuma ya san a yanzu ba zai san matsayinsa a zuciyarta ba, saboda ya san bata san meye ma ma'anar soyayya ba. Haka ita ma ba za ta fahimci matsayinta a wajen shi yanzu ba. Har wa yau shi dai yana jin tsoron wani sharri da zai zo ya gifta tsakaninsu. Sai dai ya san watakila idan ya yi kuɗi, ya zama wani abu. Ba sai kaɗai ba, duk wani ɗan namiji da zai zo mata da wani abin duniya, baya zaton zai ci nasara a wajen ruɗa mishi ita. Ya limshe idanunsa ganin tsantsar kyawun fuska da Allah ya halitto ta da shi. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawar fuska. Ya faɗa yana murmushi tare da jin wani sanyi a ran shi. Kankace me, har ya zurme kansa cikin wani kogin soyayya mai zurfi tare da wasu shashashan mafarkai na yadda 'ya'yansa za su kasance a shekaru kaɗan masu zuwa, wato a lokacin da ta zama uwa. Aurensa shi da ita insha Allahu ya ɗauri kenan har abada. Yana ta maimaita hakan a cikin ransa, bai ma san sanda ya soma shafa gefen fuskar tata ba. Ya daɗe a wajen cikin wannan yanayi, yana jin wani irin ƙarfin gwiwa a cikin zuciyarsa. Ganin ta fara motsi ya farga, ya ɗan dakata kaɗan, kamar kuma wanda aka ture shi ya miƙe tsaye tare da wucewa cikin toilet da sauri. Yana cikin toilet ɗin ya ji wata irin tsawa tare da walƙiya. Kamin ya fito kuwa har ruwan sama ya sauko kamar da bakin ƙwarya. Ya fito ya samu Wasime tana ta juye-juye. Bai je gare ta ba, ya wuce gaban wardrobe. Ya zaro kayan baccin light blue. Rigar irin buɗaɗɗiyar nan ce ta gaba, wadda ake sa igiya a ɗaure ta. Ya cire kayansa ya saka rigar, sannan ya juyo ya ƙaraso bakin gadon. Daidai lokacin da aka ƙara kwatsa wata tsawa da walƙiya mai haske, Wasime ta tashi a firgice, cikin gigin bacci ta fasa wani irin ihu. Tsabar ruɗewa bata san ta duro daga kan gadon ba. Tana ƙoƙarin wucewa hanyar toilet, ya hanzarin jawo ta jikinsa ya rungume ta ƙamƙam. Sai ta fashe da kuka tana kiran sunansa. Daɗa manno ta yi a jikinsa, sannan ya shiga raɗa mata subhanallah subhanallah har sai da ta ɗan samu nutsuwa. Tare da ita a jikinsa ya miƙe suka koma kan gadon. Ta maƙalƙale masa wuya ta ƙi ta sake shi, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ya zauna da ita a jikinsa, sannan cikin dabara ya murgina a kan gadon, ya kwanta da baya gami da kwantar da ita a kan ƙirjinsa. Sai ya ƙanƙame ta kamar yadda ita ma ta ƙanƙame shi sosai, kamar wadda ba ta so a ƙwace mata shi. A haka suka ɗan tsaya na ɗan wani lokaci, yayin da ta yi lamo tana jin sautin bugun zuciyarsa. Sai can ya ji kamar jikinta ya saki, a hankali ya ɗago da fuska ya kalle ta, sai ya ga har ta koma bacci. Bai sauke ta ba, yana rungume da ita har da baccin ta ya soma nisa. Daidai lokacin yana shirin ya gyara mata kwanciya don ta dawo gefensa, ne ba suka ɗauke wuta. Nan take duhu ya gauraye ɗakin. Tsaki ya ja, don ya san ƙarfin ruwan ne sa aka ɗauke musu wuta. Bai iya sauke ta ba, sai kawai ya ɗan murgino da ita kaɗan ta sauka gefe. Ya gyara mata waje ta gefen shi da zai iya bata damar jin ɗumin jikinsa sosai. Rigar baccin tasa ya zame, ya jawo ta da kyau zuwa gare shi ya manno ta a jikinsa sosai. Sai ta daɗa yin lamo a jikinsa, shi kuma ya jawo bargo ya lulluɓe su gaba ɗaya. Jim kaɗan wajen ya ɗauki wani irin shiru daga shi har ita suka lula duniyar bacci. Washe gari sanyin asuba ne ya farkar da shi. Addu'a ya soma yi, sannan ya limshe idanunsa cikin wata irin kasala. Ya sauke Wasime daga jikinsa a hankali, ya ɗan tura ta gefe. Bai yi yunƙurin ƙara kallonta ba, ya wuce zuwa banɗaki. Sai da ya wanka sannan ya yi alaula, ya fito sanye da jallabiya fara mai kyau ya nufa hanyar masallaci. Wani irin sanyi ake a waje, sakamakon ruwan saman da ya sauka, sannan ga sanyin asuba. Don haka ba su da yawa a masallaci, 'yan tsirari ne suka gudanar da sallar asuba. Dawowa ya samu Wasime har ta farka, ta yi alaula tana kan sallaya a ɗakin shi. Sai ya nemi waje ya zauna a gaban tebur ɗin karatunsa, ya buɗe littafin shi. Aiko nan da nan ji karatun yana shiga. Bayan ta kammala addu'o'inta ta ɗan rusuna ta gaishe shi, ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Ganin fuskar ta ya du a ruɗe, ko ba a gaya masa ba ya san tana mamakin ya aka yi ta zo nan ne. Don ko jiya da ta farka cikin dare ba ta yi tsammani akan gadon shi ta kwana ba. Tashi ta yi a saɗaɗe ta doso bakin ƙofa za ta fita, ba tare da ya kalle ta bai ba ta umarni akan ta dawo ta kwanta kawai, ana sanyi a waje. Ba ta ja da shi ba, ta dawo ta kwanta tare da bashi baya. Cikin minti 2 wani sabon bacci mai daɗi ya ƙara kwashe ta. Tashi ya je ya lulluɓe ta da bargo, sannan ya dawo wajen karatunsa yana ta yi har sai da gari ya ɗanyi haske. Ya fita ya haɗo ma kansa kofi ya sha, yana kammala ya shiga wanka. Har ya kammala ya shirya kansa tana nan tana bacci. Yau ma yunifom ɗinsu na sojoji ya saka, don za su fara yin training kafin su shiga jarabawa.
Ƙarfe 7 daidai ya kammala shirinsa tsaf, ya kalli agogon da ke makale a hannunsa, amma ya rasa ta yadda zai tashe ta. Gashi kuma baya so ya makara. Ko da yake ya san wannan manyan ƙawata ta za ta zo ba da jimawa ba. Ɗaran kwafowa ya kaɗan yana ta kallon fuskarta, can kuma ya matso dab da ita game da ɗora mata wani kyakkyawan kiss a saman goshinta. Bai lura ba, ta buɗe idanunta a hankali tana kallon shi, saboda ƙamshin turarensa tuni ya tada ta. Shi ko yana gama hakan ya ɗauki jakarsa ya fice daga ɗakin. Tsam ta yi a cikin bargonsa, ta daɗe tana shaƙo da daɗin ƙamshinsa a kusa da ita, duk wani kuzarin da ke ilahirin jikinta ya gama kwaranyewa. Ƙirjinta ko sai buga yake da ƙarfi, tana ji kamar bai tafi ba yana nan tare da ita. Tana yin juyi da niyyar ta gyara kwanciyarta sai ta ci karo da rigarsa da ya cire ya yasar a wajen. A hankali ta jawo rigar zuwa gare ta, tana daɗa shakar da daɗin ƙamshinsa a jiki. Sai kuma ta ɗora ta akan fuskarta tana shakar ƙamshin tsawon lokaci. Kasala ta dinga diran mata. A haka ta daure ta miƙe, gami da aje riga a gefe. Ta sauka ta cire kayan jikinta gaba ɗaya, sannan ta mai da rigar tashi jikinta wadda ta tsaya mata daidai gwiwarta. Daga nan bata ɗaga komai a ɗakin ba, ta buɗe ƙofar ta fito. Tafiyar yanga take yi daga ita sai wannan riga da ƙamshinsa yasa take jin wani daɗi. Kicin ta wuce direct, ta buɗe fridge tana dube-dube, ganin babu wani abin kirki da ya rage, sai ta ɗauko kwalban madarar waken suya mai sanyi ta zuba a cikin kofin gilas. Sannan ta fito. Buɗe ƙofar kicin ɗin ke da wuya sai kawai ta hango Naja a tsaye, ta saka wani green hijab, har ta shigo tsakiyar falon ta tsaya tana ta faman zazzare idanunta, kamar wata mara gaskiya. Kallon juna suka yi, sai dai basu ce da juna ufan ba. Cikin mamaki Naja ta buɗe bakinta tana kallon Wasime. Ƙarewa jikinta kallo take daga sama har ƙasa, tana kallon rigar da ke jikinta. Ga ta Allah ya zuba mata gulma da tsugudidi. A take zuciyarta ta bata cewar wannan rigar ta Tahir ce a jikin Wasime. Take zuciyarta ta harzuka da kishi, ta shiga wani mummunan yanayi. Dan duk da Wasime ƙanwarsa ce, amma hakan bai hana ta jin tsananin kishi a kansa ba. Kwana biyun nan sosai ta saka lamarin Tahir a cikin zuciyarta da ruhinta. Daɗin daɗa da yadda mahaifiyarta take nuna mata cewa ita kaɗai ce macen da ta dace da Tahir a duniya. Ita kuwa kyan shi da halayyarsa mai tsaurin nan shine take mutuwar su. Ta fi son ta ga namiji ɗan gayu, mai tsafta, ga class, ko ana so ana shan ƙamshi. Sai dai ita bata taɓa sanin cewa ta sha bamban da abin da Tahir yake so ba. Ita ba wani kyan a zo a gani ba, shi kuma kyakkyawa ne na buga a jarida. Ba ta da asali, kuma ba kuɗi ne da su ba. Sannan mafi munin ma, wannan ɗabi'a tata ta rashin kamun kai da makirci da uwarta ta rene ta a kai. A ganin sa hakan wani salo ne da makama iya shigewa rayuwar duk wanda suke son su rayu da shi. Wasime tana tsaye tana tashan madararta cikin ko in kula. Naja da ke tsaye ta yi wani rau da idanunta, ganin ba a kula ta ba. Can sai ta waske ta basar, musamman da ta tuno da maganganun da suka yi da mamanta a jiya, wanda ta san tabbas idan ta bi wa'annan shawarwarin da ta bata kuma ta yi amfani da su akan Wasime, to ba ƙaramin cimma nasara za ta yi akan Tahir ba. Har yanzu Naja na tsaye a cikin yanayin tunani yadda jiya suka zanta da mahaifiyarta akan lamarin Tahir. Zama ta na musamman tana koya mata salo-salo na wayo da yadda za ta biye da taurin kan Wasime. Haka kawai ta bige da murmushi bayan ta gama tuno kaf abin da suka zanta. Daga can Wasime ta watso mata harara cike da salon raini tana faɗin, kekin wani shigowa mutane kai tsaye, kuma biki iya gaisuwa ba ne? Dariyan mamaki Naja ta fashe da shi, ta taɓe hannu a bakinta tana faɗin, lallai ma yarinyar nan, ke ce zan gaisar kowa, to sannu uwar mata. Wasime bata amsa ta ba, ta ɗauke kai tare da tsuke bakinta tana ƙarasuwa dab da ita. Da ƙasan ido take kallonta. Yanzu ƙarfe nawa ne har kin wani zo? Ni wallahi yanzu ma na tashi daga bacci, babu abin da na yi a gidan nan. Tana gama faɗin hakan bata jira amsar ta ba, ta juya ta nemi waje akan ɗaya daga kushin ɗin falon ta zauna, tare da kai madarar ta bakinta, ta ci gaba da shan abinta a hankali. Har inda take Naja ta biyo ta ta tsaya akan ta tana kallon ta. Ita dai wannan rigar da ke jikin Wasime ta tsole mata ido. A zuciyarta tana son ta yi magana akan riga, amma duk sai ta ji ta kasa furta komai. Ta sauke ajiyar zuciya yayin da abin ke cinta, sannan ta ce, ke wallahi Wasime baki da mutunci. Yau kuma wani sabon iskanci ne akan ki kike mana yawo tsirara? Amma dai wannan ba rigar ki bace ko? Ke ko kunya ma biki ji ba? Kin wani ɗauko rigar yayanki kin saka kina yawo da shi a tsakar gida kamar wani sa'anki? Wasime ta kaɗa idanunta tana faɗin, eh, kuma dai ai babu ruwanki da kayan jikina. Nan fa gidanmu ne, zan yi abin da nake so. Yo ai gwara ni bana saka gantalallin kaya ina fitowa waje da shi. Kin ga iyaka ta cikin gida, kuma ina daidai da in sa rigar yayana. Ko dawa ya kamata ya sa in ba ni ba. Naja ta yi shiru bata ce komai ba, don ta san suka ci gaba da magana za su iya ɓata wa juna rai. Ta kyaɓe baki kawai sannan ta ce hmm. Ita kuma Wasime ta ja tsaki, ta aje kofin madarar waken suya akan center table, ta ɗan ƙwaƙulo murmushi. To sani da zuwa ba don halinki ba. Yau kuma da me da me aka zo mana?
Cike da rangwada da rawar kai Naja ta ƙaraso dab da ita, cike rage murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya, yaya yana ciki ne? Wataƙila ma bai tashi daga bacci ba ko?" Wani kallon ɗiban albarka Wasima ta yi mata gami da tsuke fuska. Ta ja baya kaɗan sannan ta kalle ta sama da ƙasa. Ta kuma jan tsaki. "Ke kuma wa kika samu a gidan nan da kike kira yayanki?" Baki ga lala Naja take kallon Wasimi. "Kai Wasimi, cap ɗijan. Yo ai ni na ɗauka da ni da ke mun zama ɗaya. Yayanki ai yayana ne." Wasimi bata ce mata komai ba, ta kyaɓe baki irin sai ki yi ɗin nan. Sannan ta ce, "To, an samu miss call. Ni ma da na tashi ban gan shi a cikin gidan nan ba." Kusan a hargitse Naja ta ce, "Mene? Kina nufin wai asubanci ya fita? To ina yake zuwa da sassafen nan haka?" Cikin tsare ta da idanu Wasimi ta ce, "Ke, ni fa ban san komai ba. Ni dai na san jiya da daddare mun zauna da shi a nan muna kallo. To da safe kuma sai na farka na ga baya nan. Wataƙila ma ba zai jima ba ki gan shi ya dawo." Naja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Oh, to Allah ya sa. Me za mu dafa mishi yau?" Wasimi ta ce, "Ban sani ba tukunna. Ni dai ki zauna a nan ki jira ni, bari na je sama na ɗan kintsa ciki, kafin na dawo sai mu magana. Ki saki jikinki ki zauna." Ta faɗa hakan tana yi mata nuni da kujera. Tsagal Naja ta ce, "In zauna fa kika ce? Cap, ni wallahi sai dai mu tafi duk inda zaki je ɗin tare. Ni ba mai gadin ki bace." Wasime ta wuce tana dariya, ta ce, "Kya ji da shi, to mu je cikin." Saman suka dosa a tare, Wasime ta kai ta cikin ɗakinta. Suna shiga Naja ta tsaya tun daga bakin ƙofa tana ƙarewa ɗakin kallo. Bata iya ɓoye maitar kishinta ba, ta dinga kalle-kalle tana kyaɓe baki. A cikin ranta ko cewa take, wannan ƙatoton ɗakin duk ita kaɗai. Lallai ma kam Wasiman nan tana jin daɗi. Tana shanawa." Ta ƙaraso bakin gado lokacin da Wasime take ta mata magana, amma san ba jinta take ba. Kallon gadon kawai take, wanda akalla ta san zai doke wanda ita da mamanta suke kwanciya a kai girma. Ta sauke wani gauron numfashi, tana daɗa fahimtar hasashen mahaifiyarta. Ta san idan ta auri Tahir rayuwarsu ga baki ɗaya za ta sauya. Wannan gata da ake ba Wasime da ke matsayin ƙanwarsa, to ina ga ita idan ta shigo a matsayin matar gida. Wasime ce ta jiyo cikin raha tana faɗin, "Ke ƙawata, yaya kika ga ɗakina? Ya yi kyau kuwa?" Naja ta kalle ta cikin yaƙe ta ce, "Ƙawata ɗaki ya yi kyau. To ina ɗakin yayinki yake?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Me zaki da shi?" "Kai Wasime, ke wai ba dama mutum ya ɗan tambaye ki?" Ta yi rau da idanunta tana faɗin, "To ai na ga baki da wata alaƙa da tambayar ɗakinsa ne. Anyway, ɗakinsa yana can ɗaya ɓangaren, da na gama gyaran nan ɗakin nashi zan je in gyara." Cike da rawar kai Naja ta ce, "Allah, to me za mu yi a nan ɗin? Da Allah mu yi da sauri sai mu je can ɗin." Wasime bata ce mata komai ba, har sai da Naja ta gama sakin jikinta ta taimaka mata suka yi aikin tare, suka wanke toilet, suka gyara gado, suka yi shara, sannan suka fesa turaren ƙamshi. Bayan sun gama suka fito suka kama hanyar zuwa ɗakin Tahir. Wasime na gaba Naja na bayanta, sai Allah Allah take su kai ɗakin nashi ta gani, ko ta samu rahoto mai ɗumi da za ta kai wa mamanta. Wataƙila yau ma ta bata wasu shawarwarin game da hakan, wanda zai daɗa jawo kusancinta tare da shi. Har suka kai bakin ƙofa Wasime bata jiyo ta kalle ta ba. Sai da suna dab da za su shiga Wasime ta tsuke fuska, ta daɗa haɗe rai, ta yi wani banga-banga a bakin ƙofar ta toshe hanyar wucewa da ƙafafunta. Da mamaki Naja ke kallonta. "Ke kuma me haka?" Sai ta murguɗa baki, "Ni dai wallahi ki ɗan tsaya a nan. Yayana ai ba zai ji daɗi ya same ki a nan ba." Naja bata san sanda ta ja tsaki ba ta ce, "Akan me? Ke Wasime wallahi bana son wulaƙanci da iskanci, dan Allah ki bani guri." Daɗa toshe ƙofar Wasime ta yi, ta ƙara yin banga-banga tana faɗin, "Yo akan me zaki shigar masa ɗaki? Ai sai da na ce miki ki zauna a falo, idan na gama zan zo mu yi abubuwan mu." Take haushi ya kular da Naja, murya a dagule da fushi ta ce, "Ke ni bana son iskanci, ke fa drama ki tana da yawa." "Drama ko? Yau za ki ga drama ko idan baki koma ƙasa kin jira ni ba. Wai dama dole ne sai kin bi ni ne? Ha! Na ce miki yayana baya son a shigar masa ɗaki ko? Kawai ki je ƙasa ki jira ni." Naja ta yi turus tana kallonta, ji take kamar ta shaƙe ta ko ma ta kama ta da shegen duka. Dan sosai iskancin Wasime so kai ta makura. Murya kamar wadda za ta saki kuka ta ce, "Kai Wasime, wai gori zaki min saboda na zo gaban ɗakin yayanki?" Cike da bushewar ido Wasime ta ce, "Gori? Gorin me na miki a nan? Dan kawai na ce baya so? Ai ba ni na ce ba, shi ya faɗa." Naja da ke jin kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Kai maƙaryaciya, yaushe ya ce miki hakan?" Wasime ta ƙiƙƙifta idanu tana faɗin, "Ai ba dole sai kin sani ba." Naja ta yi shiru tare da yin fuska kalar tausayi. Can kuma ta kyaɓe baki ta ce, "To ai shi kenan. Allah ya ji kanmu mu da ba mu da yaya. Ba damuwa, ki cinye ɗakin yayan naki har da yayan naki. Ai dama ke kan ba a abin arziki da ke. Dama can na ga kamar wulaƙanta ni kawai kike so ki yi.
Dan ma na zo gidanku ina son na taimaka miki. Ba damuwa, ni kawai zan yi tafiyata. Wasima ta ɗan ja tsaki tana ƙiƙƙifta idanu tare da turo baki waje. To ke da Allah ki yi haƙuri, ni dai ban wulaƙanta ki ba. Yo ai ke ce da shegen son bibiyar mutum kamar wata jela, wai duk inda na je ke ma sai kin je. To taho mu je, amma ni dai kar ki taɓa masa komai dan ba na son yayana ya zo ya min faɗa. Babu wani jan aji Naja ta jiyo cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce oke mu je, na ji ba zan taɓa masa komai ba. Nan Wasimi ta janye kafafunta a bakin ƙofar sannan ta bata hanya. A hankali ta buɗe shi sannan suka shiga ciki. Dan da suka shiga ƙirjin Naja ya hau bugu, ji take kamar za ta gan shi a ciki. Tsayuwa ta tun daga bakin ƙofar ɗakin tana ƙare masa kallo. Wasimi ta yi sauri ta isa bakin gado ta soma tattare kayansa da suka babbaza a kai tana nannaɗe su. Da bala'in sauri Naja ta dawo gefenta idanunta akan kayan da ke hannun Wasimi. Siket ɗinta ne na jiya da ta cire ta yasar a ƙasa. Cak numfashin Naja ya ɗauke gami da ɗaga sauran kayan a ƙasa. Ta ce, ke? Wannan ba kayan da kika saka ba ne jiya? Me yake yi a nan? Wasimi bata kula ta ba, ta ci gaba da nannaɗe kayan tana ajewa. Can kuma sai ta ce, oh, ashe a nan fa na kwana ko? Cike da mamaki Naja ta ce, me? A nan fa? Daga haka bata ƙara cewa komai ba sai bakinta da ya uban tsini. Tana tsaye har Wasimi ta gama komai ta gyara kan gadon, nan ma sai kallon kan gadon take. A take idanunta suka cika da ruwan kishi, jin Wasima ta ce ta kwana a nan. To a kan me? Abin da ya ta cakalar zuciyarta kenan. Wasima kan ko ta kula ta. Tana kammala ta jawo hannunta suka yi waje. Naja ta yi shiru na tsawon lokaci ba tare da ta ce komai ba, har sai da abin ya ɗan wuce mata a zuciya, sannan ta soma jin dama-dama. Kicin suka nufa a tare, ganin yanayinta na damuwa ya sa Wasime bata kula ta ba, ta kunna gas, ta ɗora tukunyar indomi, sannan ta jajjaga kayan miya ta sassaka a kai. Can ta ɗauko sardines na gwangwani ta fasa, ta barbaɗa magi da man gyaɗa, jam kaɗan indomi ɗinta mai shegen daɗi ta kammalu. Ko da suka zauna a falo suna ci, Naja ta sha bala'in mamakin Wasime a cikin ranta. Ta ga dai Wasime a gabanta ta dafa indomin, kuma bata saka masa wani abu na daban a ciki ba, amma sai gashi yayi daɗi har ma ya kere nata daɗi. A zuciyarta kawai ta bar magana, bata ce da Wasime komai ba. Bayan sun kammala ci suka koma tattauna akan abin da za a girka wa yayanta. Kamar yadda ta yi tsammani ne, Naja ce ta kawo shawara akan abin da za su yi masa, wato doya da miyar kwai da samosa har ma da kunun madara. Kusan a tare suka yi aikin, har komai ya kammali yadda ya kamata. Wasimi tana daɗa samun wayewar kai akan yadda ake yin wasu abubuwa sosai. Bayan sun kammala aikin nasa, Naja ta ɗora gamar soya miyar da kwaɓa samosa, Wasimi kuma ta tafasa doya da kunun madara, akan anjima ita za ta yi wanke-wanke. Har suka kammala komai da komai Tahir bai dawo ba. A falo Wasimi ta bar Naja tana kallo, ita kuma ta wuce ɗakinta a sama don ta ɗan watsa ruwa. Dama duk zuwa Najan ne ya hana ta samun lokacin yin wanka da safe, kuma ba za ta iya yi a lokacin da suke girki ba. So kawai take ita ma ta tsaya ta koya don ta ƙware a iya dafa komai kamar Naja. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.